Waɗansu malamai waɗanda suke iddiyayin su Ahlus sunna ne. To amma kuma irin sukan da suke yi wa irin Albani da karantarwansa ko da abubuwan da fatoyin da ya bayar da dainayin karantarwarsa, yadda suke suka, haka ma 'yan madakhila su ma suke suka, suke fitar da Albani a matsayin malamai na sunna, har suna cewa ko bai taɓa yin sunna ba ma, ko ɗan bidiya ne. To yana tambaya wai me matsayin wannan malaman da suna iddiyayin sunna ne, amma kuma irin sukan da waɗancan 'yan madakila suke akan Albani shi ma shi suke. Ina jin haka kake faɗa, kake faɗa. To malam kaji. A wato sai sukan ɓoye alheransa, sai suna faɗan kurakuransa ko? To shikenan, bari mu ji abin da malam da ya ce.
Ni abin da ke gani game da wannan ɗayan biyu ne, ko dai rashin fahimta, ba su san shi Albanin ba, wanda wannan suke fuska ce mai rauni.
Eh, ko kuma
rashin fahimta ko kuma hasada.
Hasada. Allah karɓa mu da hasada.
Kawai shi ke Kawai abin nan.
Allah karɓa mu.
Saboda ai za ga irin abin da in Albani za su jan wuya a kai, in wani ta kuma ba za jan wuya a kan shi ba. Idan an taɓa malam Albani za ga sun fito za su goyi baya a kai. Idan irin wannan taɓa aka yi wani daga cikin su kuma za su zo su jan wuya su ta faɗa cewa ɗalibai suna sa baki akan maganar malamai, bai kamata ana kaza bai kaza kaza kaza. Da haka ni na ganin abin da ke faruwa ko dai rashin sani ga shi malam Albani ko kuma son zuciya da ke bayyana na hasada da ke ciki. Shine wasu abubuwa da suke ganin kaman ko ya tsare musu fili ne, ko ya aka ne suna da rai shi bai da rai kuma ana tsaron shi har yanzu, wanda kuma Allah ne ke yi wannan abu kamar da muka faɗa dai a wurare daban-daban.
Na'am.
Allah shi kiyaye.
To ni ta'alinki dan ƙara akan nan, ni ma na fi ɗaukan, na fi karkata da maganar ka ta biyu da kace ko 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 ɗin nan. To na fi son ko na ƙarshe. Shine ni na ganin kaman, Allahu a'lamu, ni na ganin kaman akwai hasada a ciki. Hasadan kuma shine ɓangaren da ka faɗa. Malam Albani da shi da Malam Jafar, Allah ya albarkaci da wasu bayan sun mutu. Sai zanto masu sauraron su in ka auna da a lokacin da suke raye, wanda suke sauraron su a yanzu bayan sun mutu sun fi yawa nesa ba kusa ba. To wannan ya jawo hasada ma waɗanda suke raye. Ga sunan suna raye da a wasu ba ta da kima, ba a sauraron su kamar yadda ake sauraron waɗannan bayan Allah da suka rasu. To shine suke ƙoƙarin su yi musu tajrihin su, su yi tajrihin su don menene? Su rage yawan masu sauraron su. Ni ba yadda nake fahimta kenan. Domin dalilin da yasa na faɗi hakan nan, akwai malaman da, ka gane, akwai malaman da suka mutu wadda suna da kurakurai. Na farko tukuna kafin je waɗannan malamai na wannan zamani na wadda suka mutu kwanan nan ɗin, mu mun yadda Albani yana da kurakurai irin nasa, Jafar yana da kurakurai irin nasa, ni ma ina da kurakurai irin nawa. Dukkan mu 'yan adam ne masu kuskure ne, haka ne? To kuskuren mutum bai bayu ba ka yi ƙoƙarin kuma ka yi condemning ɗinsa in totality. Ko gane ba ne? In bisa da ikhlasi ne mutum ya yi wani kuskure ya mutu, babu laifi a faɗa don a gyara, don kada mutane su menene, su tafi akan wannan kuskuren. Wannan ba aibi ba ne. Ko bayan raina na mutu na yi kuskure, ka bayyana mutane daidai ne, kuma ka nema mun gafara cewa wani ya yi kuskure, Allah ya gafarta masa. To abin da ya kamata mu yi wa Albani kenan da Malam Jafar, idan wani abu mun tabbatar kuskure ne a matsayinsu na 'yan adam sun yi, to sai mu nema musu gafara, mu ce malam ya yi kuskure a nan, ba tare da cin mutunci ko mazanta su ko kuma condemning ɗinsu gabaki ɗaya ba. Inda waɗannan malamai haka suka yi, wallahi ba wani matsala tsakaninmu da su, ba za mu ce sun yi sun abin nan ba. To abin da kuma nake son faɗa shine cewa akwai malaman da sun mutu yanzu. Ɗauki Dr. Yusuf Kardawi. Dr. Yusuf Kardawi, irin abubuwan da ya yi na kurakurai ga sunan burjik bila adadin, bila adadin, har ta kai ma waɗansu ma suna kafurta shi. Misali da yake cewa ko Allah da a sa akwatin Allah, a'udhu billahi, da na wa da nawa Benjamin, ya ce Allah ma ba zai samu 99 bisa 100 ba. Kaga wannan bisal misal, kaga ba daidai ba ne. Da Papa Roma ya rasu, ya zo ya yi masa tarahum, ya ce Allah ya ji kansa. Papa Roma ba rasul jarima, rasul kufur, rasul shirk, ko ba gane ba ne? Kaga wannan kuskure ne, kuskure ne. Ya ce yaƙin da ake yi da Isra'ila ba ana yaƙi ne kan, ba muna yaƙi da Yahudawa da kan addini ba ne, mu muna idan kare ƙasanmu ne, don ƙasa muke yaƙi. Musulmi ya yaƙi kan ƙasa? Ai dalilin da yasa kenan ma mu ka ki taimakawa, tunda mu ba Larabawa ba ne.
Tunda na Laraba ake tsakanin Laraba da Isra'ila, to mu me ya shafe mu? Amma yaƙin Afghanistan da ke na musulunci ne, jihadi ne, an taimaka har 'yan Najeriya sun je. Wannan sai ya ƙarfafa ma Yahudawa suka samu daman kashe Falastinawa, tunda ba da ya kawo musu agaji. To kai ba Balarabe ba, kuma an ce faɗa ne tsakanin Larabawa da Isra'ila ko Yahudawa da ka san wani makirci, hatta kafafen watsa labarai ce ake faɗa tsakanin Larabawa da Isra'ila.
Ba za a ce da Yahudawa.
Ba za a ce da Yahudawa da Musulmi ba. A Ko ba ne dan a kauda hankalinka, dan kai ka zanto ba ruwanka, kar ma ka taimaka a samu daman kashe musulmi.
Ta amiya.
Ka saurari BBC mana, ka saurari Voice, faɗa tsakanin Isra'ila da Larabawa ko tsakanin Larabawa da Yahudawa, amma ba za a ce tsakanin musulunci, musulmai da Yahudawa. Kaga makircin da aka yi. To wanda ya ja wannan Dr. Yusuf Kardawi ne. Kuma an ka dubi irin su Karta, su Lido, su shiga sinima, duk ya halatta su. Kaga wannan kurakurai ne ga sunan a fili. Mace ta fito ta yi shugabanci, ta tsaya tsakanin maza, demokuraɗiyya, ya ce daidai ne. Daidai littafansa ina da su. Ya ce daidai ne, mace za ta yin haka. To waɗannan malaman da kai kake magana ɗin a kansu, ai da ya rasu, da zo suke magana a kansa, waɗannan kurakuran ɗaya tak yawancinsu ba su ambata ba. Amma ko wani na ji ya ɗan adalci ya ɗan ambata, amma yawancinsu wancan ɗin da yake suka malam Albani ɗin bai ambata ba. Kawai ya nema masa gafara, ya kuma ya faɗi ma alheransa. To in haka ne, me yasa ga wanda kurakuransa sun ninka 100% na Albani, me yasa shi baka faɗi kuskurensa ba, sai ka dawo kan na Albani? Kaga wannan babu adalci, ba adalci. Saboda haka ne ya kamata.
Inda matsalar take ma, malam.
Na'am, ci gaba.
Inda matsalar take shi Da cewa aka yi waje kaza malam Albani kuskure, a faɗi matsalar.
Eh. A faɗi matsalar, ai magana na faɗa kenan.
Yadda ta zama kuskure.
Ga yadda ta zama kuskure, ga kuma gyara.
Double wannan abu.
Yawwa.
Amma cewa karatun sai an tsaftace.
Wai sai an tsaftace karatun Albani gaba ɗaya.
Kaga an hana kowa amfanuwa da karatu.
Eh, sai da aka tsaftace. Kaga ai makircin kenan, kaga makircin kenan.
Babban matsalar ke ciki, mutane ba su gaba da amfanuwa da wannan.
Eh, ba za su amfana ba tunda ba tsarkake ba.
San me tsarki ne, kamar a ce maka ruwan guba ne.
Yawwa.
Da ruwan kaza aje, amma dai baka san
Baka san wanne ne ba. Kaga ba za ka sha ko ɗaya ba, saboda gudun mai karka je ka sha na guba ɗin. To yanzu tunda sun ce karatun Albani sai an tsarkake shi, to waye mai tsarkakewan, kuma wacce rana ne da tsarkake?
To shi ne mu dai mun ba su aiki, malam. Su je su tsaftace don kar su ci amanar al'umma.
Eh, su tsarkace.
Dan in ba su yi wannan aiki ba, to sun ci amanar musulmi. Dole je su tsaftace, su ga mutane ga ƙazantar da ke ciki.
Gaskiya ne.
Ba to sun ci amanar al'ummar musulmi.
Gaskiya ne.
Sannan kuma suna da aiki lalle, littafan musulunci nan tun da ƙara sai sun masa aikin nan kenan, dan su ma kowanne akwai irin wannan magana a cikin sa.
Akwai, akwai.
Ba wani littafi da yake tsarkakakke daga saman shi in ba littafin Allah.
In ba littafin Allah ya ka samu.
Samu, to kaga shi ma ya kamata duk su yi aikin wannan.
Eh, a tsarkake su.
A tsarkake su kenan. Kaga sai a tajridi kenan kowane littafi.
Allah ka raba mu da hasada.
Kuma da fahimtar wa za a aiki, kamar da malam bayani a wurin, to fahimtar wa za a aiki. Fahimtar su din shine in sun yi ma muna jira.
Eh, mu ma muna sai mu tsarkake nasu. Ah, ga farko ma mun fara tsarkake Interfaith. Shi wannan magana shi ya zo da Interfaith. Na da gargaje shi a nan na masa hayaki. Ko gane ba ne? Baka ji sun yi tsin akan Interfaith ba, sun yi shiru. Har ya zo yana so ya kare sarkin.
Mu ko ba mu shiru ba.
Ba ku yi shiru ba ko?
Safe ba za a ƙyale ta ba.
Allah.
Allah sai ta mutu.
To ai na ga kamar ta mutu.
Ina.
Tun da shi rasu jarimanta na ga yanzu kaman baya dan kakarkakar a kanta. Ka gane? Kuma Dr. Yusuf Kardawi ɗin shine asalin shugaba jagora na Interfaith a Gabas ta Tsakiya. Za ka gan shi da fastoti suna runguman juna, rabaran faza suna runguman juna, a je Rasha a yi mitin, a je Amerika, a je Ingila, ana ɗaukar nauyinsa. Yanzu kun san ma da ya mutu, account ɗinsa, how many billions of naira account ɗinsa da ya mutu? Baya da shago, baya kiyo, baya gona, baya sai da ina samu wannan billions ɗin? Gaya mana. How? How did he get? Gaya mana. Ta ina? A Qatar kawai an fito da account ɗinsa nawa ne? A dinar, abin a riyal nasu nawa ne? Amma ba su ce komai a kai ba. Sai suna bibiyan Albani. To yanzu muna jiran ku tsarkake. Mu mun yadda Albani mai kuskure ne, mu ma masu kuskure ne. Amma kada ku yi don hasada, don ɓata karantarwarsa gabaki ɗaya, don a daina sauraronsa. Allah ya sauwaƙa.